Hai jama'a! Wato yadda al'amura suka taɓarɓare min, gari babu kuɗi. Kamata in lallaɓa in tafi Kano, in je kantin Kwari, in nemi lasifika da randa manya-manya guda biyu. In ɗauka lasifikan nan in ce, "Ni ne nan ƙanin Bello Turji. Daga yau mun daina ta'addanci, mun daina kidnapping.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Za mu koma sana'a, sai dai ba mu da jari. A taimaka mana da fi sabilillahi." Sai ka ga mutane sun tausaya mun fa. Aradu.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Wannan yana kawowa, wancan yana kawowa, har randunan nan su cika. A banza sai ka ga ka zama mai kuɗi. I mana, hanyar samun kuɗin ai biyu ce. Ko dai i ko kuma i. Sai dai fa ba ma kama da shi. Ahab, in bincike ya bincike sai in ce mamanmu ce ba ɗaya ba, babanmu ɗaya. Bari dai ka gani, ba a bori da sanyin jiki.
Za ka kwaci ƙwal ubanka.
Kai, amma fa ka firgita ni.
Ba dole ka tsorata ba, kana shuka abin tsiya.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Wai tun yaushe ka zo nan?
Tun lokacin da ka fara tunanin nan naka na marasa hankali. To wallahi bari in faɗa maka, na rantse da Allah idan kai kuskuren aikata abin da ka faɗa, kafin numfashinka na ƙarshe sai ka gane kuskurenka. Wallahi sai sun maka okene. Ka tsaya yadda Allah ya ajiye ka, ka ci gaba da kasuwancinka har Allah ya albarkace ka.
To ka gama? Na ce ka gama? Uban baƙin ciki, ai na daɗe da gano ka. Kuma aradu nan gani nan bari ƙwalelanka. Ka riƙe shawararka, ba na so.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Kuma idan ma shawara ce na rasa wajen wanda zan karɓa sai wajenka, ni da kai fa duk jirgi ɗaya ne ya kwaso mu. Har gwara-gwara ma ni ina da ɗan sana'ata. Jama'a ku ban shawara. Kuna ganin idan na yi haka zan samu alheri?
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.